حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna gode wa Allah subhanahu ta'ala, muna roƙonsa kuma da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau rana ta 5 ko shida, yau 5 ga wannan wata na Zulhijja na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1445, wanda ta yi daidai da 12, 11 ga watan shida na shekarar miladiya 2024. Alhamdulillah, za mu tashi a bayani da za mu yi akan lokacin yanka layya, yaushe ne farkon lokacin, sannan yaushe ne kuma ƙarshen lokacin. Wanne ne farkon lokacin da in aka yanka kafin lokacin ba ta yi ba? Wanne ne ƙarshen lokacin yanka layyan da in an yanka bayan wannan lokacin shi ma ba ta yi ba? Da kuma sifatu zabhi, yanda ake yankan, yanda ake yankawan. Malamai suka ce ita layyafa ibada ce. Duk wani abin da ya shafi ibada kuma Allah da manzansa ne suke tsara lokacin wannan ibadar, lokacin shiganta da lokacin fitanta. Ɗan adam bai da dama, ba a mai izini ya yi kutse cikin wani al'amarin da ya shafi ibada ba, sai yanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da yanda manzansa suka faɗa. Domin Allah shine al-musharri'u, shine mai shar'antawa. Da kuma annabi sassa'i ya ce a yi kaza, a yi kaza, to shi ma babu shakka daga Allah ne wahayin ya zo masa. To tunda ibada ce, to tana da lokacin da ba ta inganta kafin wannan lokacin sai ya yi. Tana da lokacin da take ƙarewa wanda ba ta inganta bayan wannan lokacin. To lokacin ingantanta, farawanta, shine bayan sallan idi. In liman ya yi sallan idi, aka hau idi, aka sauko, to lokacin ne farkon yankan abin yankan mutum. Kuma mutum zai yi amfani da limamin eriyansu ne, catchment area na wajenku. Wannan limamin shine za ka yi amfani da me lokacin saukowansa. Wannan shine. Ba za ka je ka yi amfani da lokacin da masallacin idin MS, MNC, menene SMC, while kuma nan Police College nan inda liman yake yi bai sauko ba, kai ka je ka yanka. Na can anguwar Dosa su bugo maka, "Ya Ibrahim, lafiya kalau kaza, ai mu mun sauko yanzu." Ya ce, "Kai, to mu ai yanzu ne ma ake shirin ma za a fara idin." Ya ce, "Alhamdulillah, mu limamin mu ya sauko har mun yanka ma." Ya ce, "A to ni ma bari in gangara in yanka sai in dawo." Haka duba shi da yake Kabala nan ba zai amfani da menene anguwan Dosa ko kuma anguwan Sarki ko abin nan, catchment area inda idin ku yake shine ake la'akari da shi. Fa'iza ta'addadatil musalla fa bi asbaqihima. Idan akwai wuraren sallan idi da yawa, to wanda ya riga yi a can sai su yanka a can. Faman zabaha qabla salati fala udhiyata lahu. Duk wanda ya kuskura ya yanka abun yankansa kafin liman ya yi sallan idi ya sauko, to ya tabbatar innama hiya shatu lahamin, wannan dai dabbar da ya yanka gaskiya gaskiya ta miya ce, ta miyan sallah ce. Ya akuluha huwa, ya je ya ci kayan shi shi, Wa man sha'a, da duk wanda yake so ya samma. Amma wa laysat bishati nusukin, wannan dabbar ba ta ibadan layya bace sam, ba ta ibada bace. Wa yalzamuhu, kuma dole ne a kansa, an yadhbaha makanaha ukhra ba'da salat, ya yanka wata madadinta bayan liman ya sauko daga idi. A samu replacement, ya yanka wata a madadin wannan. Hujja a nan hadisu Jundub ibn Abi Sufyan al-Bajali qala, hadisin Jundub sahabi mai albarka ya ce shahidtul adha, ni na halarci sallan idi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ina halarce, na halarci sallan. Falamma qada salatahu, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya idar da sallan idin, nazara ila ghanamin qad dhubihat, yana idara ya waiga ya gaga wata tinkiya can an yanka ta, gani rago can an yanka. Faqala, ya ce, ah, man dhabaha qabla salati, waye yankan nan kafin ayi sallah? Yace man dhabaha qabla salati, wanda ya tabbatar ya yanka dabbarsa kafin mu yi sallan nan a sauko, falyadhbah shatan makanaha, ya yanka wani rago a madadinta. Wa man lam yakun dhabaha, wanda dama can bai yanka ba, falyadhbah ala ismillah, ya yanka da sunan Allah, ya je ya yanka da sunan Allah, ya ce bismillahi ya yanka. Kun ga hujja ta farko kenan. Wanda ya san ya yanka kafin a yi sallan nan, ya je ya nemi wata ya yanka a madadinta. Wanda kuma bai yanka ba, to yanzu tunda an yi sallah ya je ya yanka kayan shi. Hadisi na biyu, hadisin Barra'u dan Azib radiyallahu anhu, Allah uban yadda da shi, kala ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakhtubu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana huɗuban idi din. Bayan an yi sallan ya tsaya yana huɗuba. Faƙala, sai ya ce, inna awwala ma nabda'u bihi min yaumina hadha, wato farkon abin da za mu fara da shi a wannan yinin namu na sallan idi na ranar 10 ɗin nan shine an nusalliya, mu zo mu yi sallan nan ta idi, shine farkon abin da za mu fara da shi. Thumma narji fananhara, sai mu koma gida kuma mu sossoke ababen sokewanmu, mu yanka layyanmu, mai yanka ya yanka, mai suka ya je ya yi suka, shine sukan raƙuma. Faman fa'ala hadha, wanda ya yi haka, ya fara gabatar da sallan idi, sannan bayan idi ya biyo da yankan alayyansa, faqad asaba sunnatana, ya dace da sunnar mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wa man nahara, wanda ya yanka ko ya soke abun sokewarsa kafin mu yi sallan nan, to fa inna ma huwa lahmun, nama ne kawai, yuqaddimuhu li ahli, da zai kai wa iyalai a gida. Nama ne kawai ya kai musu gida, ba layya ba. Laysa minan nusuki fi shay'in, wannan dabbar da aka yanka kafin idin nan ba ta da wata alaƙa da ibadar mu ta idi, in ji manzon Allah. Kamar yadda zai sayo ɗan rago a lokacin da duk yake sha'awa ya ci nama ko ya wadata iyalai, to haka wannan ragon yake a gare shi a yau, saboda bata faɗa a lokacin da shari'a ta nema ba. Wa in kana al-mudahhi fi makanin la yusalla fihi al-eid, idan mai layyan yana wuraren da ba a idi a wajen, wani mutum yana misali wani saƙo can a America, yana wani lungu can a London ko a Germany ko a Italy ko a waɗansu wurare, ta ka ahalil bawadi, ko waɗanda suke can a ƙungurumin daji inda eriyan su ɗin ba a sallar idi sai an hau mota an je cikin gari.
Wal musafirina, ko kuma matafiya ne misali, fa yu'tabaru qadru waqti salati. To shi abin da zai la'akari da shi, ya jira ya jira gwargwadon yanda zai gamsu cewa ai yanzu an yi idi a cikin gari, yanzu an yi sallah a cikin gari, yanzu an yi sallah a cikin gari. Misali in mutum ya kai 11 ko 12 ka ai ya tabbatar an yi idi. Awa. Wal afdalu, abin da ya fi wa mutum mai yankan layya, abin da ya fi masa, an yi akhira dhabha, ya jinkirta yanka, hatta tantahiyal khutubatani, sai an gama jin huɗuban liman, sai an gama jin huɗuban liman. Abin da ya fi kenan. Amma in da zara an ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, ya kaɗa rigan shi ya je ya yi yankan shi ya yi. Amma abin da ake so da ya haƙura har liman ya gama idi, a ji abin da ya faɗa, ya yi umarni da shi ko ya hana, a watse tare da shi a koma, sai ya je ya yanka. Wannan shi aka fi so, ta'assiyan bin rasuli sallallahu, saboda koyi da Manzo Muhammad sallallahu. Ba sahabin da yake tashi in manzo Allah ya idar da sallah ya je ya yankan shi, sai ya jira annabi ya gama huɗubarsa gaba ɗaya, an koma gari tare. Kama sai ati insha Allah, kamar yadda zai zo nan gaba insha Allah. Wa man kana yuhsinu dhabha, duk mutumin da ya san ya iya yanka, falyadhbah li nafsihi, ana son ya yanka layyarsa da kansa idan ya iya ɗin kenan, idan ya iyan kenan. Wala yuwakkilu fi dhabhiha, kada ya wakilta wani ya yanka masa, kada ya umurci wani ya yanka masa. In dai ka iya, ka sa a ɗaure a kwantar da ragon ko san ko raƙumin, ka zo da kanka ka yanka abinka da kanka. Hadisin Anas, Allah Ubangiji yadda da shi, ya tabbatar da wannan. Ya ce mai bahan nabiyu sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi layya bi kabshaini, da raguna guda biyu, amlahaini, masu wato baƙaƙen ido da baki da bayanan da ƙafafuwa. Sannan fara'aituhu, sai na ga manzon Allah sallallahu wadi'an qadamahu, ya sanya ƙafan shi ala sifahiha, wato a wuyan ragon daidai abin nan ɗin shi nan ƙirjin shi. Yusammi, sai na je ya ce bismillah, wa yukabbir, sai na je ya ce Allahu akbar. Fadhabahuma biyadaihi, ya yanka su biyadihi, da hannunsa mai albarka, da hannunsa mai albarka. Kaga duk wani girma da duk wani ɗaukaka da ji kai wani ne dai baka kai annabi ba. Sai ka cire babbar riga ka ajiye, ka fito ka yanka abin nan, ka yanka ragonka. In mutum bai iya ba shikenan. Dama komai wani zaka ga komai yi masa ake, yana da yaran aiki, yana da mene, shi wukan ma bai ma da ita, bai ma da ita wukar. To irin wannan mai kawai ya jagwalgwala abun yankan shi, ya bari kawai a yanka masa, ya bari kawai a yanka masa. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wali anna dhabha qurbatun, hujja ta biyu, saboda yankan nan fa ibada ce da take kusanta mutum ga Allah. Wa kaunul insani yatawalla alqurbata bi nafsihi, to kasancewan mutumin da zai gabatar da wani abun da zai kusantar da shi ga Allah, to ya kamata ya yi shi da kanshi don ya samu natsuwa. Afdal, ya fi minal istinaba, akan wani ya mai gurbinka. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari, Allah Ubangiji masa rahama, ya ce amara Abu Musa banatihi an yudahhina bi aidihinna. Wato Abu Musa, ina jin Al'ash'ari kenan, ya umurci ‘'ya'yansa mata cewa kowace ta fito ta yanka ragonta da kanta, ta yanka ragonta da kanta. Kaga su dai mata ne, ‘ya'yansa kuma mata, ya umurce su.
Kaga bi ma'ana ba su yi aure ba kenan, wataƙila su yi aure. To za ka ga wani kaman yana waɗansu matanmu suna ji kaman su bai dace su yi yanka ba, bai dace ba. A'a, mata suna ibadansu, su yi yankansu, su yi komai. Ina fata an gane ko? Wannan shine in su iya fiɗa masu je su yi kayansu, su yi kayansu can. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji mana muwafaka. Amma fa babu laifi, ya halatta mutum ya sa wani ya yanka mai a madadin shi ɗin, babu laifi. Ba a ce in an yi in bai yanka da kanshin ba bai yi ba dole sai shi, a'a. Takan yi kana da ragunan 7 ko 10, sai ka yanka 4 kace wani ya ƙarasa maka 6, kai ma ai ka taɓa, to babu laifi. Na? Yaron gidanka mana, ko yara, ko ka ce su yanka. Kai mai layyan misali a gidanka kayan kana da 10, ka yanka 6, ka ce yara su ƙarasa 4, yawa su ƙarasa 4. Ina fata an gane ko? Yawa. Domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya soke 63 badnatan, ya soke raƙuma 63, 60 da nawa? Da uku, badanatan biyadihi, da hannayensa. Wastanaba aliyan fi nahari ma baqiya min budunihi. Dama su 100 ne raƙuman da manzo Allah shi zai yanka, zai soke. Kun daidai na ake soke su ko? Wanda ya san raƙuma daidai na ake soke su, suna da inda ake sukan su haka, kuma ana iya yankawa, amma yafi sun fi mutuwa da sauri in aka soke din haka, zaka ga jini yana fetsowa sosai. To raƙuma 100 ne manzo Allah sallallahu alaihi ya fito zai soke. To sai ya soke 63, saura nawa? 37. Sai ya ce Sayyidina Ali ya ƙarasa su. Sayyidina Ali ya ƙarasa su. Wastanaba aliyan fi nahri ma tabaqqa ko ma baqiya min budunihi. Ya sanya Sayyidina Ali ya wakilce shi wajen soke abin da ya rage din. Kaga dai bai zauna ko da ɗaya bai soke ba ko? To kai ma ka yi abun nan, ballanta na ɗaɗɗaya ne mu galiban. To ka gani babu wani matsala. Mutum a rayuwan shi dai yayi ya yanka ɗin. Ina fata an gane ko? Yawa. Wa inda zabhi, to ga waɗansu laduba da ake so mai yanka layya ya riƙa ya yi la'akari da su, laduba da ƙa'idoji. Na farko, al-ihsanu ila dhabiha, a tabbata an kyautata ma wannan dabbar da za a yanka ɗin, an kyautata mata, a yi treating ɗinta, a mu'amalance ta kyakkyawar mu'amala. Kamar yadda na ce jiya, tana buƙatar ruwa tun ɗazu, tana tasamma ruwa a bokiti za ta sha, ta hango ruwa, sai dai an tirke ta ne, tana tasamma ruwa. Da aka zo za a kwance ta a je a yanka, sai tana neman fisga ta je ta sha ruwa. Kar a hana ta, kar a hana ta. Ko tana fisgewa tana yunkuri za ta ci harawa, a batta ta ci, a batta ta ci ɗin, ta sha ruwan, sai ta ƙoshi. Kamar yadda na ce, arzikinta da ya rage mata a duniya ne take fisga sai ta cinye shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ko kuma inna ruhal qudus qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Yace mala'ika Jibrilu ya mun wahayi a zuciyata cewa wallahi babu ran da zai mutu ya bar duniyan nan face sai ya kammala cinye duk abin da Allah ya kaddara masa na arzikinsa. Shi yasa za ka ga wani yana jinya sai likita ya ce kada a bashi ruwa saboda jinya da yake. Sai ka ga mutumin nan ya tasamma ruwan nan, ya yi ta roƙo, ya yi ta roƙo, ya tasamma ruwan nan, ya kwankwada, ya kwankwada, ya kwankwada, sai ka ga ya rasu. To na ruwan da yake ta fama a bashi abin da ya rage mai ne, bai gama shiga hannun shi ba.
Wani kuma sai kaga ya daɗe yana jinya, bai iya cin abinci, bai iya sha, bai sai ta menene drip. To sai kaga ya samu sauƙi na yini ɗaya ranar har ya ci ya sha, ana ce alhamdulillah, a wane sauƙi ya samu, yau ma ya ci sosai ya sha, an jima kaga ya faɗi ya rasu. Me yasa a sauran kwanakin ya yi su akan drip, nan kuma da ya rage masa ‘yan awowi ya rasu, sai Allah ka masa sauƙin da zai iya ci ɗin ya haɗiya, saboda ya kammala kalmashi abinda ya rage masa na rabonsa na rayuwa. Ka ji Allahu Akbar, sauƙin tafiya ne ashe. Sai ka ga da baya magana ana hira da shi har ya faɗi waɗansu maganganu, dama su ya rage ya furta a duniya. Sai Allah ka mai sauƙin da zai iya furta su ɗin. Sai ka ga akwai inda kafan shi bai taka ba, dole sai ya je ya taka na ƙarshe. Allah ka mai sauƙin kwana 2, daga ya ziyarci wancan, ya je gun yan uwa, ya je gun wannan, ya ɗan tattaki yana dawowa da dare, sai ka ji kuma bai waye gari ba. To inda ya rage wa kafan ta taka ne, Allah ya mai sauƙin da zai iya taka wajen ya dawo, shi kenan. Haka za ka gani. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Fa ya'malu kulla ma yurihuha inda dhabhi, mutum yayi iya ƙoƙarin da idan ya tashi yanka dabbarsa yayi dukkan abin da zai yi na sauƙaƙa mata da hutar da ita, ya daina janta a ƙasa tana kujewa kawai. Kaga an ɗaura rago, an ɗaura shi, an ɗauka, an buga a ƙasa, an take shi, an murɗa ƙafan ma malam. Irin yadda waɗansu suke jata a fisge ta kawai. Ba a son irin wannan mu'amala. Ko a je hota daga mota pup ta faɗi kawai, irin duk ɗaya ne kawai tun da lahira za ta. To ba a haka gaskiya. Wa min zalika an yakuna dhabhu bi alatin hada. Shi yasa hatta wajen yankan ma manzo Allah sallallahu alaihi a samo wuka mai kaifi, mai kaifin gaske, yanda da ya zo ya yi haka ɗin nan kawai ya hutace ta. Amma wuka duk ta daddaɓe haka, yayi ta guga, yayi ta guga, yayi ta guga, bai ma huda fatan ba balle ya yanka ta. Shaƙewan wahalan kawai ya kashe ragon. Shaƙe shi kai wahala. Ba a son irin wannan. Inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta ihsani da kyautata ma kowane abu. Yanzu Allah sassar ce in za ku yi kisa ku kyautata kisa, idan za ku yi yanka ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Mai yanka ya je ya ɗauki wukan shi ya wasa shi da kyau saboda ya hutar da abun yankansa. Fiw kawai ya wuce. Haka ake so. Wa an yamurraha ala mahalli dhabhi bi sur'atin wa quwwatin, kuma ya sanya ta wukar a inda da ya yanka ya tsinka jijiyoyin nan za ta yi saurin mutuwa. Amma mutum ya zo ya dadara rago gashi nan ya dadara ga 'yan jijiyoyin nan na gefe bai ma yanka su ba. Shi yasa wani sai ka ga rago kuma ya tashi ya arce, sai an kamo shi a daɗa danne shi kuma a yanka. A'a, a yanka daidai mayanka. Shi yasa in za ka yanka in akwai mahaushi a wajen sai ya ce maka menene, ai ya ja maka ya ja ya ce daidai nan za ka yanka, daidai nan za wani ya yanko maka can ma malam jikin harce ka can, sai ka ga rago a yi ta fama da shi ma malam. Ina fata an gane. Da kun sa ana yara sai a ce in ka yanka ya tashi kuma gada sawa na biyu ya zamo mushe ko? Kun tuna da ana faɗa? Wa in ka yanka sau biyu kana ɗaga wukan kawai, in ka daɗa mayarwa ya zama to mushe. Ina fata an gane, da haka ake faɗa. An yanka wata zakara da kaza nan Jos, nan Jos. Gidan wani abokinmu muka je aka yanka aka ɗaga sai aka mayar, sai muka shiga gidan muka samu maman shi muka ce ta zama mushe, ya ce to sai ya? Muka ce a bamu za mu fita da shi. Ku tashi. Muka yi waje, muka yi waje. To ko ta gano ne Allahu ko za a je a gasa ne ko menene, mu dai wannan imanin na cewa ta zamo mushe.
Saboda an yanka zakaran ya abun nan ta ƙwace, aka daɗa dannawa aka yanka, muka ci a ya yanka biyu ne. To nan duka bai tabbata ba gaskiya. A yanka yanda za ta yanku kawai. Ina fata an gane ko? Wali annal matluba, kuma abin da ake buƙata a yanka, a yi saurin kau da ranta ɗin ta huta. Ina fata an gane ko? Allah Ubangi a ta fuska mai sauƙi ba tare da ta azabtu kafin ran ya fita ba. Wannan shine. Allah Ubangi mana muwafaka. Malamai suka ce ba a so mutum ya riƙa wasa wuƙan da zai yanka dabba da ita, dabban tana kallo, ya zo da dutse dab da ita, ko kuma tana kwance tana kallo ana watsawa, ana wasa wuƙan, ana wasa shi. Ba a so a idonta haka gaskiya. Domin ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar, Allah Ubangi ya ƙara yadda a gare shi, ya ce amaran nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi haddi shifari, shine jam'u shafaratin kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi umurni da wasa wuƙaƙe, wa an tuwara anil baha'im, a ɗan kauda wuƙar daga idon ita dabbar, ba wai tana kallo face to face za a yanka ba. Wa hiya tubsiruhu tu'addi ila iz'ajiha. Kar a kawo inda za ta gani dabbar ana watsa tana kallo, sai kaga dabba ta rikice. Wa huwa yunafi al-ihsan al-matlub, wannan bai bi ka'idan ihsanin da Allah ya ce a yi ba. Sannan kuma kar a jera su, wannan tana kallon wannan yanda aka yanka da jini ya kwarara, ita tana tsaye ana riƙe da ita kawai, tana kallo yanda aka yi ma wannan, ita ma a kwantar da ita. A'a, ita ma a kau da fuskanta ta can, sai an gama yanka wannan ɗin sai a kawo ta ita. To amma wani sa'i za ka ga yawan dabbobin fa, kamar in ka je mayanka a nan inda ake hadaya a Makka ma alhazai, za a yanka dabbobi wajen 100,000 ne. Za ka ga an turo su kamar 100 sun shiga wajen yankan. Ta haka fa za ka ga kawai ake yi, kawai ana bi cat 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 cat, sai dabba ta faɗi. Ni dai an taɓa tura ni in zamanto ni ne in charge na yanka dabbobin hadayan alhazan Kaduna a shekarun da suka wuce. Ni da na je irin wannan yankan gaskiya ban yarda da shi ba. Haka Misran za ka ga raguna a tsaitsaye a cikin ɗakin da ya an zuba su kai, sai ka ga wani ya zo da suna tsaitsaye kan ya ka chat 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 chat, rago a tsaye kan sai dai ya tuntsira. Ka gani? A tsaye haka. Shi bai kalli alƙibla ba a abun nan. To ni na ce kai, na ce a fuskantar da shi, wai zan kawo latti. Na ce haka kawai za a yi, ai nawa ne, haka kawai za a yi. In sun zo sauke su a mota, irin 'yan akuyoyinsu can ba su da ƙwarin namu haka. Kala sai kaga ɗan ƙafa ta kare, ana turo su a mota kawai. Fu kawai su dai kawai ejen ne a samu kuɗi kawai. Samu kuɗi za a juye a ɗau a ɗebo waɗansu kawai. Haka za ka tara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Haka za ka tara. Wala yajharuha ila madhhabiha lima zakarna. Kuma ya daina jan rago daga inda ya ɗauko shi yana jan shi a ƙasa, yana dragging har zuwa inda za a yanka shi. A tafiyar da shi da mutunci, a ja shi da mutunci a je inda za a yanka shi. Wannan na farko kenan, kyautatawa abun yanka. Na biyu, idan abun layyan raƙumi ne, to ana son a soke ta a tsaye ya fi a kwance. A soke ta tana tsayin, sai a ɗan dabaibaye ƙafan haka, a ɗaure ‘yan ƙafan gaban haka, a ɗaure su. Wani sa'i sukan ɗaure ƙafa ɗaya haka su maƙala shi haka, saboda su samu sarari, space inda ake sukan. Sai kaga an soka mashi ya shiga can ciki, sai a abin nan kawai ana zara haka ga jini ya feso. To an fi son a soke ta a tsaye tare da naɗe ƙafan hagu, wannan ƙafan hagu haka a naɗe shi baya haka, a ɗaure shi Don nan ɗin ya bayyana wajen sukan yana ta nan. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fazkuru smallahi alaiha sawafa. Ku ambaci sunan Allah ga akan raƙumi yayin da za ku soke ta, ku soke ta sawafa, a tsaye, a tsaye ake sukanta. Qala Ibnu Abbas qiyaman, ai ma'anan shi sawafa ai qiyaman, a tsaye, ala thalathi qawa'im, akan kafafuwa uku, saboda na gaban na hagu an naɗe shi haka, an ɗan ɗaure shi haka, an ɗan ɗaure shi haka. To zai ba da daman yadda za a wajen sokewan zai fito. Ma'aqulatan yadu hal yusra, a ɗaura ƙafan da dama a hagu shine al yusra. Wa in kana ghayra al ibili, in ba raƙumi ba ne, shanu ne da awaki da tumaki, fa innaha tuzbahu muttaji'atan, su ana yanka su ne bayan an kwantar da su, shi su ne yafi musu sauƙi shi kuma, li'annaha arfaqu, shi yafi musu sauƙi. Wa yada'u rijlahu ala safhiha, safhati unuqiha liyatamakkana, ya sanya kafan shi akan wuyan dabbar haka danne domin ya samu daman yanka ta da kyau. Wa yakunu al-ittija'u ala janbiha al-aysar, in za a kwantar da ragon a kwantar da shi a ta ɓarin shi na dama, a ta ɓarin menene hagu kai, ɓarin hagu ake kwantar da shi, a ɓarin hagu ba ɓarin dama ba. Li'annahu ashal lidhabihi, domin hakan shi ya fi ma mai yankan sauƙi. Fi akhdhi sikini bil yamini, wajen riƙe hannun da dama, ai wukan afwan. Amma wataƙila in mai yankan ba hago ne, to idan aka shimfiɗa ta ta can wataƙila zai fi masa sauƙi, zai fi masa sauƙi. Ba ce in an shimfiɗa ta ta daman ta haramta ko an yi laifi ba ne, amma yanda ake duba abin da zai fi ma shi mai yankan maslaha da sauƙi. Wa imsaku ra'asiha bil yasari, sai a riƙe hannunta kan dabbar, sai a riƙe shi da hannun hagu, shi kuma na dama ya yanka. Illa idza kana dhabihu a'sara, ku duba, sai dai in mai yankan bahago ne. Wa huwa alladhi ya'malu bi yadihi al-yusra, shine wanda shi da hannun hagu yake aiki. A amalul yadil yumna, hagun shi ne yake masa aikin da daman wasu ke musu, shi kuma da hagu ne. Falahu an yattaji'a alal janibil ayman, to shikenan shi kuma sai a kwantar masa da dabban ta ɓarinta na dama, sai daman ya damƙi kan hagun ya yanka. Li'anna al-gharada, domin dama manufar kawai irahatu dhabihati, sauƙaƙa wa abar yankan, wa tamakkunu dhabihi minha, da yanda shi mai yankan zai ji daɗin yanka ta ɗin. Wala yajuzu an yalwiya yada dhabihati min wara'i unuqihi, kuduba baya halatta mutum ya murɗa kan abun yankan, ya yanka ta ta ƙeya, sai dai in matsafaci ne an bashi wani tsafi ba, a ce daga ƙeya ake wannan yankan. To ka san shi tsafi da tsubbu dama saɓanin sunna ne, inda sunna ta yi nan to shi haka zai yi, dama ba sa haɗuwa. Kama yaf'aluhu ba'dul amma, kamar yadda waɗansu amawa da ba su da ilimin yankan, ba su da ilimin addini suke yi. Li'annahu ta'azibul laha, ka yanka dabba ta ƙeya wallahi azabtar da ita ne, za ta mutu amma ta azabtu. Kuma ba za a ce yankan ya zama mushe ko haramun ba, sai dai baka bi yanda hanyar kyautata mata ba ne, babu rahama a zuciyanka kenan. Na uku daga cikin laduban yanka dabba, an yastaqbila biha alqibla, ya tabbata ya fuskantar da ita alqibla yayin da shimfiɗa ta zai yanka, ko kuma in raƙumin ne zai soke, Ya tabbatar ya fuskantar da shi alƙibla. Hadisi Jabir ɗan Abdullahi, Allah Ubangiji yadda da shi, ya tabbatar da haka. Ya ce zabaha nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawma dhabhi kabashaini aqranaini amlahaini muja'aini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yanka raguna biyu masu ƙaho, masu baƙi-baƙi a ido da baki, sannan muja'aini waɗanda kuma suke ƙosassu. Falamma wajjahahuma, yayin da ya fuskantar da su alƙibla, sai ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin. Manzo Allah ya faɗi wannan, na fuskantar da fuskata ga wanda ya ƙagi sammai da ƙasai, hanifan, ina mai tsantsanta ibada ga Allah, wa ma ana minal mushrikin. Wa in wajjahaha ila ghairi alqiblati ajza'a. Idan mutum ya fuskantar da dabban ba ta alƙibla ba, yayi, ta yi. Wa idza lam yaqum dalilun ala wujubin ala alwujub, wallahu alam. Yace babu wani dalil da ya nuna wajibi ne, tilas ne, sai dai komai na mutum alƙiblan zai fuskantar da ita, sai dai in wata lalura ce ta kama dabbar bayan da za a juya ta ta alƙibla, dabba ce ta faɗa rijiya ko ta faɗa rami ko ta shiga tsakanin duwatsu, za a yanka ta domin kada ta yi mushe, to hai a yanka ta a yanda ta samu ɗin, tunda karkatar da ita a juya ta ɗin a kalli alƙiblan ba zai yiwu ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a, idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tu. Idan nace ku yi abu, to ku yi gwargwadon yanda abun ya samu, inji Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na huɗu daga cikin laduban yanka, tajibul basmalatu, dole wajibi ne a yi bismillah. Fa yaqulu bismillah, kada ya karasa arrahmanir rahim. A ba a bukatan arrahmanir rahim a nan, bismillah nan kawai za ka tsaya. In za ka ci abinci, bismillahi. In ka ƙoshi, alhamdulillahi, kar ka ce rabbil alamina, kar ka ƙarasa. Inda aka ce ka tsaya nan za ka tsaya. In ka je karatun ƙur'ani ya ka ce Bismillahir rahmanir rahim, nan ka ka ƙarasa. Nan kuwa in ka ce bismillah, mu ce to ba a mahallin shi ba ne, sai ka cika da arrahmani da arrahim. In ka zo yanka ka ce Bismillahir rahmani, mu ce ka yi bidi'a. Inna lillahi, Bismillahir rahmanir rahim din ne bidi'a? Bismillah gashi a cike a Qur'ani, inda ka aiwatar da shi din ne bai yi ba. Kuma inna khairal hadayi hadayu Muhammadin, mafi alherin shiriya shine yin abu yanda manzo Allah ya faɗe shi. Manzo Allah shi aka saukarwa Bismillahir rahmanir rahim din ai, amma ya zo ya cire arrahmanir rahim a nan, inda aka ce ka sa shi ka sa, inda aka ce ka cire shi ka cire. Liqaulihi ta'ala, hujjan cewa dole sai ka faɗi bismillahi ɗin nan yayin yanka shine Allah ne ce fakulu mimma zukira smullahi alai, ku ci dabbar da aka ambaci sunan Allah a kanta yayin me? Yayin yanka. Wa qawluhu ta'ala, a wata aya Allah ce wala ta'kulu, kada ku kuskura ku ci naman dabban da lam yuzkar ismullahu alai, wanda ba a ambaci sunan Allah a kanta ba yayin yankan. Wa innahu la fisqun, wannan babban saƙo ne, babban laifi ne, in ji Allah. To shi yasa zaka ga ko karnukan farauta, idan mutum zai aika kare ya ce bismillah sai ya sake shi. To shi ko idan ya je ya cije abun ya riƙe, to wannan cizon shine madadin bismillah din. Saboda ko dabbar ta mushe dai, karen ya kashe ta, an riga already an ce bismillah, an ce bismillah. Shi yasa in wani kare ka sake naka karen da kai ma ka ladabtar da shi, ka horar da shi akan farauta, ka masa training, ya ga dabba kawai ka ce bismillah ka sake, sai ga wani kare from nowhere ya fito shi ma a guje ya bi wannan dabban, suka ɓace. Kasan ɓace suke, mai farautan dai yana bi, yana bi, yana bi. To sai ya je ya samu dai dabbar dai an kashe ta, amma ga karnukan biyu a wajen, to ba zai ci ba, ba a san nashin ba ne Ta kashe wanda ya ce mai bismillah, ko wancan ne wanda ba a san an faɗa ba ko ba a faɗa ba. Maybe ba ta samu training ba wancan. Kaga jahili ya shiga lamari sai a haƙura. Ina fata an gane. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna alayh. Suna za su zo su tambaye ka ya Rasulullah, me ya halatta daga dabbobi? Yace ya halatta ku ci dabbobin da kuka tarbiyyantar da su, kuka ilmantar da su tarbiyyan farauta da ilimin farauta, to ku ci daga abin da suka kama muku, amma ku ce bismillahi yayin sake su ɗin, in ji Allah. Shine aljawarih wal mukallibina. Al mukallibina su ne karnuka. Aljawarih tsuntsaye waɗansu kaman eagle, wanda su ma ana musu, ana horar da su sai a sake su, kaman shaho. Shaho ne nake ji ko? Yawa, shaho ana kiran shi Baz. Baz, muna jin Ibnu Baz ko? Abdullahi bin Baz. Baz ɗin ai sunan shaho ne. Baz ɗin. To Baz shine jawarih, su ne masu akaifa, su suna da claw, waɗansu abin nan da shi suke da suke farauta, in sun caka sun riƙe shi kenan. Su kuma karnuka sai Allah ba su maimakon akaifa ɗin ya ba su wannan fiƙoƙi. Shi yasa annabi ya haranta cin dabbar da take da fiƙa, irin waɗannan dogaye ɗin nan na kisa, da duk wani tsuntsu mai irin waɗannan ya mene akai faratu ɗin nan. To domin da su suke abin nan, manzo Allah ya haramta cin naman su. Duk wata dabba mai irin waɗannan claw da take farautan abu da su, da duk wata dabba mai akaifa. Karnuka sun shiga ko? Mage fa ta shiga, mage ta shiga. Duk wani dabba mai irin wannan wild abin nan da shi suke kisa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma anhara dama. Duk wani abin da za ka yanka dabba da shi, matukan zai yanka wajen jini ya kwarara. Duk wani abin da za ka yanka da shi, in dai zai yanka har jini ya kwarara, wa zukira smullahi alaihi, kuma aka ambaci sunan Allah yayin da za a yanka. Wani zai iya samun dabba sai kaga bai da wuka, sai ya samu a daji akwai irin yan duwatsun nan fafa ɗin nan, wani dutse sai ka gan shi da kaifi haka, mutum in ya yanka da wannan ya ce bismillah, tunda zai iya kwararar da jini, ya halatta, amma da sharaɗi wa zukira smullahi alai. Sai dai manzo Allah sassala ya hana a yanka da ƙashi da kuma farce. Ya ce mudiya za ka ga mutanen Yahuda da Romawa da sukan bar waɗannan dogaye yatsan babban farcen babban yatsan nan, kaga suna barin su su yi ɗan tsawo haka da ƙarfi haka. To da idan suka kama dabba kai ko ɗan kaza ko ɗan tsuntsu haka, kaga kawai sun yi haka kawai sun shaƙe sun dadara wannan abin da ya kaga ya yanka. Annabi sallallahu alaihi ya ce banda wannan ko kuma wani ƙashin dabba, amma duk wani abin da zai yanka har ya yanka jini ya kwarara. Ka samu wani ɗan zomo-zomo ka kama, ka samu wani langa-langa ne a daji ne, wani garwa-garwa, ka dadara kawai jini ya fita, da sharaɗin in ka ce bismillahi kawai yanka ta yi, yanka ya yi. Wa yustahabbu takbiru Allahu akbar ma'a tasmiya. An so ka haɗa da Allahu akbar bayan ka ce bismillahi ɗin nan, Allahu akbar ya biyo baya. Hadisu Aishata, li hadithi Aisha, hadisin Nana Aisha Ummul mu'minina as-siddiqatu bintu Siddiq zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na hadisin Nana Aisha ya tabbatar da wannan, Allah ubin ya ƙara yadda a gare ta. Ta ce wa akhadha al-kabsha, sai manzo Allah ya kama ragon shi, fa atja'ahu, ya kwantar da shi, summa zabahahu, sannan ya yanka ragonsa, summa qala, sai ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma taqabbal min Muhammad, Allah ka karɓa ma Muhammadu wannan yanka ta ibada, wa ali Muhammad, Da iyalan Muhammadu duka ya yi including ɗinsu. Ya ce wa min ummati Muhammad, da dukkan al'umman Muhammadu. Annabi ya including nasu, ya shigo da su a cikin menene? A cikin wannan niyan yankan. Duk ladan ta shafe su. Wa yusamma inda dhabhi hiya man hiya lahu. To yayin yankan abun layyan nan ne zaka ambaci sunan wanda ka yanka wa ragon. Ka yanka wa ragon. Yanzu misali na baba ne ya buga ya ce kai fidda ragunan kan nan ka yanka, ya ce bismillah Allah taqabbal an wani. Ko kai ne ka ba ragon wani ka yanka masa, kai ka saya ka yanka a madadin shi, ka bashi, kai sacrificing masa, he ka kira sunan shi yayin yankan. Bismillah Allahumma taqabbal an Ibrahim, Allahumma taqabbal an Ahmad. Ka karɓa wa Ahmad domin wannan ragon Ahmad na bawa. Ina fata an gane ko? Yawa. Ko iyalinka ne tana haji ko ba ta nan ka yanka mata, ko tana kwance asibiti, Allah kare. Yawa, tana can admission kuma gashi za a yi layya. Allahumma taqabbal an Zainab. Ka faɗi sunan mai ragon yayin menene? Yayin yanka. Kamar in ka je ihrami a haji ko umra, lokacin da take kace labbaika Allahumma labbaika umratan, he kace an wani. In wani kake yi wa kenan. In wani kake yi wa kenan. Ina fata an gane ko? Aliyu ne ya ce kamai, ko shine za ka yi wa. Idan ka ce labbaika Allahumma hajjan wa umratan, he ka ce an Ali, sunan Ali. Amma in naka ne noni, he ka ambaci sunanka. Ina fata an gane. Wa yad'u, yayi addu'a, fa yaqulu, ya ce Allahumma hadhihi udhiyatun an fulanin. Ya Ubangiji, na wannan layya ne da zan yanka ta wane, ya'ani nafsahu, fataqabbal minni, Allah ka karɓa mun, au an fulanin, Allah ka karɓa ma wane, fataqabbal minhu. In kai ne sai ka ce taqabbal minni, Allah ka karɓa mun. In na wani ne ka ce fataqabbal minhu, Allah ka karɓa masa. Amma masu zahari al-udhiyati inda tasmiyatiha, kama yaf'alu ba'd al-amati, fa hadha la asla lahu. Amma wanke rago dab da za a yanka shi, a ce a wanke shi, a sa soso a wanke shi tsaf kafin a da idi, kaga rago na kyalle, wannan bai da asali. Kaga mutum yana shafan bayan shi, wani in kafin ya yanka wai ya shafa, ya shafa, ya shafa bayan, wannan bai da asali, bai da asali gaskiya, bai da asali. Na'am. Eh. A'a, in na ce maka ranar miliyon ma ne shigar da iyalanka duka. Ka duba, annabi ya ce taqabbal min Muhammadin wa ali, the whole family Muhammad. Yanzu ya ce wa an ummati Muhammad, dukkan al'umma ma daga zamanin shi har ranar tashin kiyama mutum miliyan nawa ne? Biliyoyi, duka sun shiga, duka sun shiga. Kuma rago ɗaya ne, wajen niyya tana iya shigo da kowa, biliyoyin mutane. Ina fata an gane. A gudan shi ne in za ka yanka ma wani ka bashi, to tinkiya ba ta ɗaukan, ko rago ko awaki ba sa ɗaukan sama da mutum ɗaya. Amma in sa ne da wannan raƙuma mutum bakwai. To za ka ga waɗansu yanka su ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ba a yi wa annabi salati ana, ba a yi wa annabi salati. Bidi'a kuma ta shiga, li'annahu ghairu la'iqin bi zalika, domin bai dace da wannan wajen ba. Domin ibada ce Allah kake yi wa, nonin ka kira sunan annabi. Wa li'anna fihi ihamun ihlal li ghairillah, domin zai rikitarwa kuma ya zamanto kaman ba Allah aka yi domin shi ba, wani ka sunan wani ka kira. Kamar yadda mutum zai in yanka in na aljani ce dam da ya ilu, to kaga ya dam da ya ilu ka kira, bi ma'ana shi ka yankawa, ko harka ya ilu da irin sunan aljanun nan da makamantansu. Sunan Allah kawai dama shi kake neman kusanci a gare shi. Wala tusannu ziyadatu ar-rahmanir rahim, kun gani ko? Ba sunna ba ne ƙarin ar-rahmanir rahim, bismillah kawai nan zaka tsaya. Li adami wurudiha, domin ƙarin bai zo a sunna ba, bai zo, babu wani hujja da ya tabbatar da shi.
Fal iktisaru alal ma'thuri matlubun, mutum ya taƙaita akan abin da ya zo daga manzo Allah shi aka fi so. Ku yi haƙuri, gaba nike so mu samu. Wala budda an takuna tasmiyatu inda dhabhi, falau waqa'a fasilun tawilun a'adaha. Dole shi bismillahi din ya zamanto lokacin da kana faɗan shi zaka yanka, ba a so a samu me interval. Daga saukar da rago kafin a ɗaure shi ka ce bismillahi, kana riƙe da wuƙa kana abun nan, an je nemo mai tamke shi ya ɗaure shi ya kada shi, bismillah tsakaninka da bismillahi da abin nan minti 20, an samu interval. Ko ka faɗa sai ka zo dab ka za ka sa wuƙan ne ake so, kana ce bismillahi kawai sai ka yanka, Allahu akbar. Idan da ka faɗa tun ɗazu aka samu interval na minti 20, sai ka sake, sai ka sake. Illa idza kana al-faslu li tahyi'ati adh-dhabihati wa akhdhi sikin, sai dai bismillahi din ne ka faɗa kana sun kai akan ragon, aka gudu aka kawo a ɗauko ma wuƙa a ɗaki, ka ma manta wuƙan ma a shi ka laluba, ko kuma ka ga wannan wuƙan bata ma wasu ba, ka ce kai shiga ɗaki gu kaza ka ɗauko mun, akwai wata wasasshiyar wuƙa. To irin wannan ɗan interval babu laifi, babu laifi. Wannan shine. Wal mu'tabaru an takuna tasmiyatu ala ma arada dhabhahu. Bismillah ya zamanto nan altake lokacin da kai nufin yankan. Falau samma ala shatin thumma tarakaha ila ghairiha a'ada. To haka nan kuma bismillah ya zamanto akan abin da ka so yankawan ne. Yanzu misali mutum sai aka kawo sa aka shimfiɗa za ka yanka, kace bismillah, ya ce a kai ba sa ba fa, kuma da wannan sa rago na ce, ka ce subhanallah. To kar ka transfer ɗin bismillahin da kai na saniya da niyan yanka saniya, kawai in an kawo ragon ka ka ci gaba. A'a, ka sake bismillahi ɗin, ka sake bismillah, wancan bismillahin da kai akan me sa, yanzu kuma an fasa sa ne, ai rago ne, sai ka sake mai bismillahi ɗin shi. Domin shi bismillahi ɗin nan yana saduwa da niyan mutum da abin da niyan yankawa ɗin suna saduwa da juna ne. Wa amma taghyirul alati fala yu'athir. Ina za mun gama wannan point ne. Amma da misali wuƙa ne, ka ɗauko wata irin kaman wata wuƙa mai kama da lauje, ce kai ku bar wannan ku ɗauko mun wannan sharɓeɓiya doguwan nan. To da ka ce bismillahi akan wannan ɗin, sai kaga ka fasa. To canja wuƙa ba zai sa a canja bismillahi ba. Yawa dabban ne, same dabban an ita kai wa bismillahi ɗin, ba abin yankan ba ne. Don ka canja wuƙa da wannan ba sai ka canja bismillah. Amma in dabba ne ka canja sa da rago, dole sai ka sake bismillahi ɗin. Wallahu a'lam. A nan ne za mu tsaya da yardan Allah subhanahu ta'ala. In Allah ya raya mu gobe za mu ji ladabi na biyar da na shida, wanda su ne na ƙarshen.